Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso, dangane da wasu al'amura masu muhimmanci a kan ƙungiyar AES, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙungiyar AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda babu shakka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji wasu al'amura da suke faruwa a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Akan wasu batutuwa da suke faruwa a dangane da ƙasar AES, ma'ana ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka ƙasar Burkina Faso, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, batun juyin mulkin da ake yunƙurin yi, har yanzu wasu da yawa suna ganin cewa ba abu ne mai yiwuwa ba wannan juyin mulki ya yiwu a Burkina Faso. Domin kuwa, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa wannan ba shi ne karo na farko ba da aka yi ta bayyana cewa an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. Domin kuwa duk lokacin da aka bayyana cewa za a yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso, mutane da yawa suna ganin cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Duba da irin yadda shugaban ƙasar Burkina Faso ya zuba tsaro a dangane da lamarin sojojinsa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ba za a yi wannan juyin mulki ba. To a halin yanzu ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotanni, za ka ji wasu cikakkun bayani dangane da wannan batun juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. Haka zalika a ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ma za ku ji mu ɗauke da wasu rahotanni akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika a ƙasar Mali ita ma za ku ji mu da ɗauke da rahotanni akan al'amuran da suke shirin faruwa da kuma waɗanda suka faru a wannan ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ke yunkurin juyin mulki a Burkina Faso, mutumin da aka sa shi ya je ya kashe komandankin wurin aje drone ya hito da kanshi ya yi bayani. Ƙasashen AES sun hito da bayani mai matuƙar muhimmanci a bisa abubuwan da yake faruwa a Venezuela, kuma zan mu haɗa mu gani bayanin AES da bayanin ECOWAS da bayanin Union Africaine, bambanci babba. Macron kuma daga gefen shi, a taro da yake da jakadun shi, ya hito ya yi wani bayani na cewa Faransa ya kamata ta ƙara mai da 'yan kasuwa a Afirka, sannan kuma ya yi maganin ƙarfi na cewa dole ne su ƙarfafa kansu don su kare kansu. Mai wannan maganan sai mai maganan ECOWAS da ƙasar Benin da kuma abu ne da ya shayi ƙasashenmu na AES. Mun gani lokacin da aka so a yi juyin mulki a ƙasar Benin, ECOWAS ta aika sojawa, har ma bayan juyin mulkin ya kwanta sai da suka ƙara aika sojawa suka zamna a cikin Benin. To yanzu wai sai rahoto ya fito na cewa duk da cewa hankalin kowa ya kwanta a Cotonou babu wani juyin mulki, yanzu kuma wai ECOWAS ta ce sojawan nan da ta aika za su ci gaba da zama a Benin. Wani abu ne mu da ya shahe mu 'Yan AES, tunda Benin tana da frontier da Niger, tana da frontier da Burkina Faso, ta yi kenan har yanzu shirye-shiryen a zo a tada mana hankali ne ake yi, a kawo mana wata tarzoma ko kuma su riƙa entraîner 'yan ta'adda kamar yadda suka saba, don su riƙa zuwa suna bugo, musamman ma a harin da aka kai shekaran jiya a Niger a Torodin nan. Har a cikin motuna injinan da aka kama akwai wani moto yana da plaque ƙasar Benin, kuma ana nan ana ci gaba da bincike menene zai faru. Wannan dai tsakanin 'yan ECOWAS ne, amma mu dai wannan kuna ganewa da cewa hukumomin mu kullum suna ɗan sanyi sanyi da ɗan ɗari ɗari na harkan Benin kinan yanda za a yi a yarda da su ko kuma a ci gaba ma da hulɗa. Daga bayanin ƙasashen AES, mun gani bayani da ya hito mai matuƙar muhimmanci na ƙasashen AES wanda suka maida ma ƙasar Amurka na harin da ta kai a Venezuela har suka ɗauki shugaban ƙasa. Cikin bayanin AES suka ce sun yi Allah wadai da wannan hari da Amurka ta kai ma Venezuela, abu ne wanda ya taka dokar Majalisar Ɗinkin Duniya kuma bai riƙe mutuncin ba ƙasa mai zaman kanta kamar Venezuela. Ƙasashen AES suka ce wannan abu ne wanda ba su tare da shi, bai kamata ba, kuma Amurka wannan ta'addanci ne take yi a cikin waccan ƙasar. Sannan kuma suka nuna goyon bayan su, su ƙasashen AES, ga ƙasar Venezuela, ga mutanen Venezuela, na cewa AES suna tare da su a wannan cin mutunci da cin zarafi da ake yi ma ƙasashen su. Sannan kuma ƙasashen AES suka ƙara cewa duniya ya kamata wannan abubuwan su tsaya, musamman ma a ce wata ƙasa wai ta shiga cikin wata ƙasa ta kai mata hari ba tare da wani izini ba, ba tare da wani sababi ba na kirki, sababi legal. Ƙasashen AES suka ƙalubalanci Majalisin Zaman Lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa da su yi aikinsu. Tunda menene amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya idan ba ta iya hana wasu ƙasashe masu ƙarfi su je suna cin zarafin wasu ƙasashe ko suna kai musu hari har ma ya kai ga ɗauke shugaban ƙasa, abu wanda ya taka duka doka? Ƙasashen AES suka kirayi Majalisar Ɗinkin Duniya da su yi aikinsu da gaske, su hiddo ƙarhinsu don ya zamanto an kare zama lafiya a cikin duka duniya gaba ɗaya. Bambancin bayanin ƙasashen AES, sun hito direct, babu wani kwanance, babu wasu ɓoye-ɓoye, sun ce ma Amurka abin da ta yi bai kamata ba, sun goya bayan su ga Venezuela, sun kira Majalisar Ɗinkin Duniya da ta tashi ta yi aikinta na cewa abin da Amurka ta nan bai kamata ba. ECOWAS da Union African da suka hiddo bayanin su, ba su zo suka tuhumi Amurka ba na cewa abin da ta yi nan bai kamata ba, kawai sai suka ɗan yi wasu gyaran fuska. Ba su hito suka ƙara cewa ba wannan abu ne da ya kamata ya tsaya. Daga ka karanta rahotannin Union African da ECOWAS, kana jin ƙamshin tsoro, kana jin ƙamshin cewa mutane ne wanda ana sa su su yi wani abu. Wannan shine bambancin mutane ko kuma ƙasashe ko kuma ƙungiyoyi wanda suke zaman kansu irin na AES da ƙungiyoyi wanda Turawa ne suke juya su irin na Union African da irin ECOWAS. Dama aka ce duka mai baka abinci dole shine yake kontrolan ka. Wannan shine yasa Union African da ECOWAS suka kasa maidawa da wani martani na kirki. Muna dai fatan zama lafiya a cikin duka duniya da karewa mutunci da incin kai na kowane ƙasashe. Burkina Faso da yunkurin juyin mulki da aka so a yi, bayan mun gani wasu 'yan kasuwa guda biyu nan da suka yi to suka faɗi laihin da suka yi, sai muka gani jiya wanda wani kapitan ne ma kuma babban soji ne kenan a cikin yana aiki tare da wuraren aji drone. Shi aikin shi, kamar yadda ya hito daga bakin shi ya faɗi, shine na cewa ya je ya kashe komandan, babban mutumin da yake kula da duka drone, tun da daman shirin da suka yi na wannan kai hari shine na cewa idan sun kai hari za a je a kashe sojawan da suke kontrolan jirage drone, za a kashe su a wurin don ya zamanto cewa kenan ba za su iya tada jirage ba cikin gaugawa su diba me yake faruwa ko kuma su kai hari don su kare Burkina Faso. To wannan mutumin da kuke gani shine ya ɗauki nauyin zai je ya kashe babban komandan king, kuma sannan a cikin rana ta biyu za su je su duka ɓata wuraren drone king. Cikin tsarin juyin mulkin nan da suka yi, shi shine aikin da aka bashi. A cikin rahoto ya ƙara faɗin dalla-dalla duka yadda suke exchange tawasali ko kuma ta hanyar telefon a waya ko kuma ta hanyar message tsakanin shi da tsakanin Damiba. Kullum dai abu yana ƙara bayyanawa na cewa shi wancan tsohon shugaban ƙasa na Burkina Faso da yake ɓoye a Togo shine kan duka wannan hayaniyar da take tashi a Burkina Faso. Ga sunan wanda suka yi mugun abun da kansu dalla-dalla suna ƙara hitawa suna faɗin gaskiyan abun da suka yi. Kowanne a cikinsu abun mamaki sai su riƙa neman a musu afuwa.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda wasu al'amura suka faru a wannan ƙasa ta Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda babu shakka muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ci gaba da maganganu a kan batun yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, wanda duk wanda yake bibiyar wasu al'amura a ƙasar ta Burkina Faso ya san cewa a yanzu haka shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya kare wannan ƙasa ta Burkina Faso daga sharrin waɗanda suke so su kawo tarzoma a wannan ƙasa. Kamar yadda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan lamari lamari ne ba mai sauƙi ba a yi juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. Haka zalika a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, inda a yanzu haka waɗannan ƙasashe za mu iya ce muku gaba ɗaya haɗin kan da suke da shi yana matuƙar burge mutane, domin kuwa duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke gabatarwa a kodayaushe zai tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe kansu a haɗe yake. Haka zalika kuma mutane da yawa suna albishir da cewa tabbas wannan sabuwar shekara da muka shigo za a ƙara kawo wasu sauye-sauye a waɗannan ƙasashe, Nijar, Mali da Burkina Faso. Wanda kai ma mai sauraro na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari yana kasancewa a halin yanzu. A matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka ce a kan wannan rahoto? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.